إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana, rana na 22 ga watan Sha'ban 46, wanda ya daidai da 20 daidai ga watan 21 ga watan Fabrairu shekara ta 2025, wanda idan ka lura kwanakin da suka rage na Ramadan ba su wuce 8 ba. So akwai wasu kurakurai da muke yi a cikin Ramadan wanda wannan malami ya tattara su cikin wannan fallaye guda 11, kurakurai ɗaya har kurakurai guda 22. Wannan yasa muke so mu tattauna su. Amma kafin mu shiga, yana da kyau mu sani menene azumi kuma me makasudin azumi kafin ma mu shiga. An ta karatu, an ta bayani akan cewa azumi kamar yadda muka sani tunda Allah ya saukar da ayar na cikin suratul Baqara, ya ce amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Wannan shine kawai dalilin da yasa ake azumi. Ka riga kai wata 11 kana ta harkar ka ta duniya, ka yi tsatsa, zuciyarka ta yi tsatsa, yanzu kana buƙatan ka yi mene? Kana buƙatar ka kankare wannan tsatsan. Kana buƙatar ka kankare wannan tsatsan. Kana da mota za ka ta tuƙa ta, ta tuƙa ta, ta yi tsatsa, sai ya kamata ka tsaya ka yi sabis. To wannan shine watan sabis. Shi yasa Allah ke la'allakum tattaqun. Abin da yasa aka ba da wannan watan shine fa saboda a samu takawa. Saboda haka kenan idan wannan watan ta shiga cikin wannan watan ka zo har ta wuce baka yi abin da Allah zai saka aljanna ba, ka yi asara. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya hau kan mimbari aka ce ya ce amin amin amin, aka ce me ya faru ya manzo Allah? Ya ce ai Jibrilu ne ya zo min, ya ce wanda wannan watan ta zo mai bai abin aljanna Allah sai ce amin. Saboda haka wannan wata ne wanda ya kamata idan ka shige shi da imani kamar 30% ka fita da 60%, in ka shige shi da 40% ka fita da 80%, amma ka shiga Ramadan ka fita yadda ka fita, akwai ka fita yadda ka shiga, wannan matsala ne kuma ka yi asara. Su wane ne za su samu rabauta a cikin wannan watan? Su ne wanda suka shirya. Wanda bai shirya ba sai dai kawai ya ji an ce an fara azumi, kafin ya sani ya ji an ce an kai yau fatara, kafin ya sani kawai sai ya ji an ce ai gobe za a fara shiga itikafi, kafin ya sani ya ce har an gama. Me ka samu a cikin wannan watan? Saboda haka wata ne wanda dole ne sai ka mai shiri. Shiri ba zai yi ba a kace a cikin Ramadan. Dole sai ka yi shiri na wuridi na Ƙur'anin ka, shiri na wuridi da za ka ringa yi na azkar, shiri na sadaka, shiri na komai. Ta yadda da an Ramadan ka ya zama ku ne sabiquna ku ne menene sabiquna al-awwaluna, ku ne ƴan farko farko, ranan farko kana cikin file wane dan wane shi fa dan aljanna ne daga yau ɗin nan. Saboda mene? Ya ɗiba abin da gaske tun ranan farko. Menene as-siyam? As-siyam a lughatul arabi. Menene as-siyam a lughatul arabi? In aka ce sama shine abu in ya mene? Idan abu ya zama ya tsaya a guri ɗaya, ko kuma ba ya yani ya al-imsaku an shay, ka kame gabarin wani abu. Mawaƙi ke cewa khailun siyamun wa khailun ghairu sa'imatin tahta al-ajaji wa ukhra ta'lu kullu juma. Yake cewa khailun siyamun, ga wasu dawakai nan siyamun masu azumi, wa khailun ghairu sa'imatin. Me ma'anan shi? Wato dawakai waɗanda suke a guri ɗaya, wa ukhra ghairu sa'imatin tahta al-ajaj. Sai haka saku maman Annabi Isa tace inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya.
Ku suna tambayan ta, ke ina laki hada, ina kika samu yaro? Kai, ni fa yau ba magana, ina azumi. Wani azumi take? Azumin magana, ba za ta yi magana da kowa ba. Da an ce mata yaya ne, sai ta nuna musu yaro, sai ya gaya musu inni Abdullah atani alkitab waj'alni. Kenan tana azumi. Azumin me take? Na magana. Idan a larabci zaka iya cewa al-yawma asumu anil kalam, al-yawma asumu anil mashi, al-yawma asumu anil kaza. Wannan shine. Amma fi lughat kenan larabawa sun kasance suna amfani da al-asawmu tun kafin zuwan musulunci, kamar yadda sun kasance suna amfani da kalmar as-sala, sallah, tun kafin mene zuwan musulunci. Me Maimun, me sunan shi wannan dan mu'allaqat yake cewa, A'sha Maimun yake cewa taqulu binti wa qad qarrabtu murtahilan ya rabbi jannib abil awsab wal waja'a alayki mithlu alladhi sallayti faghtamidi nawman fa inna li jambi al-mar'i maddaja'a. Yarinyar shi ta zo zai fita ta mai addu'a, sai ce alayki mithlu alladhi sallayti. Kenan tun ka irin addu'ar da kika mun ke ma ina fatan Allah ya miki. Saboda haka akwai wasu kalimat wanda tun kafin musulunci ya zo ana amfani da su, amma da musulunci ya zo sai ya ba su wasu istilahat. Daga ciki shine as-sawm. Saboda haka daga cikin kurakuran da ake yi kai tsaye zan shiga na ɗaya shine jahlu kathirun minan nasi bi fada'il Ramadan fa yastaqbilunahu ka ghayrihi min ash-shuhur. Jahilcin yawancin mutane da Ramadan, sai su anshi Ramadan su fuskance shi kamar yadda za a shiga al-Muharram, kamar yadda za a shiga Safar, kamar yadda za a shiga Rabiul Awwal. A'a, ya zama idan jiya ba Ramadan ba yau Ramadan, a ga katin babban bambanci tsakanin jiya da yau. Fuskantar Ramadan ba kamar yadda suke suna fuskantar shi kamar yadda suke fuskantar sauran watanni, ma anna Allah azza wa jalla faddalahu bi fada'ila azima. Allah ya girmama min zalika qawlu allati idza jaa Ramadan, idan mazala ce Ramadan yazo, fa futtihat abwab aljanna, sai abude futtihat, sai abude abwab aljanna, abude kofofin janna, wa ghulqat abwabun nar, sai a kulle na wannan wuta, su fitan shari, sai a kulle a daure shaydanu. Saboda haka wannan yana nuna maka girman wannan watan. لذلك أن فيه ليلة القدر، أكوي ليلة القدر، وقد قال الله تعالى ليلة القدر خير من ألف شهر. وأن ليلة القدر تاف وتجب، أي أن العبادة فيها خير من عبادة ألف شهر. يا في كي وتجب كان عبادة. Wato duk abin da ke da alaƙa da Ƙur'ani kawai ya fita daban, saboda Ramadan ya qadr na zana fi lailatin mubaraka, saboda a cikin shi aka sauka da Qur'ani, shi yasa ya fi sauran. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi aka ba Qur'ani, shi yasa ya fi sauran. Jibrilu shi aka ba Qur'ani ya kawo annabi, shi yasa ya fi sauran. Mu al'umma annabi shi yasa muka fi sauran, saboda an ba mu Qur'ani. A cikin mu ma khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, wanda ya fi a cikin mu shine wanda ya ɗauki Qur'ani, iya Qur'ani kuma yake karantar da Qur'ani. Hadisin Bukhari wanda yake hadisin Uthman bin Affan. Saboda haka wani a cikin mu wanda ya fi haka ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka gama yaƙin Uhudu ya zo ana sa mutane cikin lahadu, sai ya ce tsaya, in za a sa mutu sai ce ku fara sa alladhi aktharu akhdan bil Qur'ani, wanda ya fi iya Qur'ani, izun shi ya fi yawa, shi za a fara sawa. Wato Qur'ani ne zai daga ka, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle Qur'ani yana daga wasu mutane kuma ya ajiye ya kai wasu mutane ƙasa. Hadithin Umar dan Khattab lokacin da ya sanya ɗaya daga cikin sabbai ya kulan mai da Madina, da ya shi ma ya fito sai ya ce wa ka bari a ma'ahlul wadi, ya ce na ban musu Ibnu Abza. Yace waye Ibnu Abza? Yace Ibnu Abza maulan min mawalina. Sai ya ce ka bar musu maula yana shugabantan su. Sai ya ce innahu qari'un li kitabillah, ai masanin Qur'ani ne. Sai ya ce masha Allah, sadaqa Rasulullah, inna Allah la yarfa'u bihadha alkitab aqwaman wa yadh'u bihi akharin. Allah zai daga wasu mutane da Qur'ani kuma ya kai wasu ƙasa. Saboda haka gashi maulan ne, yantattan bawa ne, amma kuma yana mulkin masu gidansa saboda Qur'ani.
Saboda haka duk wanda ya riƙe Qur'ani ya gama albarka. Kitabun ayati wa yatadhakkaru ulul albab, littafi ne wanda mubarakun, mai albarka. Duk wanda ya riƙe Qur'ani ya gama albarka. Shi yasa za mu yi bayani nan gaba, in kana son albarka kawai kar ka bari safiyanka ya wuce baka buɗe shi da Qur'ani ba. Za ka yi achieving abubuwan da baka tunani kafin yamma. Amma duk wanda ya shiga ranakunsa bai buɗe shi da Qur'ani ba, zai shiga cikin baƙin ciki, haka zai gama yamman shi kuma ba zai accomplishing abubuwa da yawa ba. Wa min zalika ya ce fal wajibu ala nasi, wajibi akan mutum an yaghtanimu hadha ash-shahr, su ribaci wannan watan, wa yastaghillu ayyamahu wa layalihi, su amfani da daransa da yininsa, التقرب إلى الله عز وجل, gurin kusanci da Allah, yanalu al-ajr al-azim wa thawab al-jalil wa maghfirah الذنوب wal itaq min an-niran. Mu dole ne mu amfani da wannan lokaci mu yi ƙoƙari kusanci, la'allakum tattaquna. Malai ce wa hunaka sinfun akhar, na biyu, yudiqu sadruhu, zuciyarsa yana cikin damuwa, idan alima bi qudumi Ramadan, ya ji Ramadan zai zo. ومعظم هؤلاء من المدخنين, yawanci 'yan shaye-shaye ne, alladhina waqa'u fi asri as-sajair, wanda suka shiga cikin dabaibayi, kamu na taba wa shisha, da shan shisha, wa tibr, tobacco kenan, da shatta anwa'i, da kowane iri. Yakrahuna Ramadan, suna kin Ramadan, li'annahu yuharrimuhum min at-tadkhin, yana hana su shaye-shaye bin nahari, lokacin ne. Walau kanu min ahli al-hazm laja'alu min Ramadan fursatan litakhallus, da su mutanen kirki da sun yi amfani da Ramadan ya zama musu lokaci ne na rabuwa da wannan bala'i ne, hadha al-waba al-khatir wa su ba kansu mai gamawa da mutum. Fa ya akhi al-mudkhil, ya kai dan uwa mai shashi, idza kana bi istita'atika an tatruka at-tadkhina nisfa yawmin kamil, idan dai zaka iya rabin yini ka bar shaye-shaye, ka daina shaye, فلماذا لا تتركه اليوم كله؟ ليس براك bari shi rana ɗaya. Aina idrak, aina iradatuk, ina ikonka da kake shi, aina quwwatuk, ina ƙarfinka, aina azimatuk, ina azimarka. Ta'rifu anna ahad as-salaf qala, ɗaya daga cikin salaf yake cewa law a'lamu anna shurba al-ma'i yaqdahu fi adalati ma sharibtuhu, da na san cewa shan ruwa zai kawo matsala akan adalata to ba zan sha ba. Menene adala wurin malaman hadisi? Al'adala yana daga cikin abubuwan da zai sa an sa magananka, an sa hadisinka. Yace in dai shan ruwa zai taɓa adala na to ba zan sha ruwa ba, ba zan sha ba in dai na san cewa zai taɓa. Sai haka yani balantana ko mutum ya zo ya ɗauko shaye-shaye yana yi. Malai yake cewa ومن أخطاء كثير من الناس في رمضان الكسل الشديد. Daga ciki shine kasala wa kasratun nawm, mutum ya zo ya ta bacci. Wasu gaba ɗaya sun sha ko Ramadan kawai a zo a yi bacci ne, a zo a tashi shikenan a sha ruwa, kayi asarar Ramadan. Wala siyama fi nahari Ramadan, musamman da yini. Wa minhum man la yastayqizu min nawmihi illa qabila al-maghrib, akwai wanda baya tashi sai gab da magriba, litanawul al-iftar, saboda ya ci abinci da ya buɗe baki. Aina siyam idan? Ina azumi? Ina azumi? Kaji kana cikin lafin da daddare. Wa aina salawatu al-maktuba? Ina salloli? Wa aina dhikrullah wa tilawatu al-Qur'an? Ina suke? Wa min al-akhta fi Ramadan, daga cikin kasratu saha, mutum ya je yayi ta labarin da ba gaira ba dalili da bayan isha'i ila sa'ati bi haja, babu wani amfani, wala amal, babu wani aiki. Wa kana min hadi nabi sallallahu alaihi wasallam, daga cikin shiryen manzo Allah, adam as-sahri ba'da al-isha, in dai bayan isha'i bai zuwa ya cika zuwa ya ta surutai. Wa ta'zumu al-baliya, abin yana girma, hina yasharu ba'd ha'ula'i ala ma yughdibu Allah, mutum ya zo ya yi ta surutu cikin dare bayan isha'i akan abin da zai fusatar da Allah, min la'ibil warqi, da buga wasu, mutum ya zo yana buga wat wa zahar wal mu'akasat al hatifiyya Yin amfani da waya, wasu abubuwa wasu na waya, aw fil aswaq ko kasuwanni, fi mutaba'ati al-qanawat al-fada'iyyah wa ghayr al-fada'iyyah allati tabuthu al-'uli wal khala'a. Ko mutum ya je yana bin satellite yana kallon fina-finai wanda suke nuna mene, suke nuna al'uri, suke nuna tsiraici, wal khala'a da ke nuna rashin kunya, wa khala'at wal mujun wa yuzadu su'aruha wa khala'atiha. Kull abin yana karuwa khassa fi hadha ash-shahr al-fadil, a cikin wannan watan. Fa ayyu sawmin li ha'ula'i alladhina qadaw naharahum fi an-nawm, wani azumi ne wannan kai bacci da rana, wa aftaru ala mushahadati al-ajsad al-'ariya, kazo kuma kana kallon fina-finai na mutanen, fina-finan batsa. Wani irin wannan ne TikTok gashi nan a hannun mutane yanzu barkate, mutum ya je ya yi ta buɗewa, ya kalla nan, ya kalla nan, ya kalla nan, ya kalla nan. Me za ka ce ma Allah? Wani har ya je ya karya azumin shi garin kalle-kalle, sai ya zo yana kiran ka a waya, malam wallahi ina ɗan intanet ne, sai kawai sai ban sani ba sai na fara ganin ruwa kaza. Dole sai ka je, sai mu baka fatawan malikiya, sai ka je kai 60. Ba kawai Allah, akwai abubuwan da Allah cewa yi kawai ka ai kusa da su, akwai abubuwan da ya ce ka ai kusa da su. Da Allah ya zo maganan cin kuɗin marayu da zina, bai ce kar ayi ba, bai ce ka ayi ba, kawai cewa wala taqrabu malal yatimi, sai ce wala taqrabu zina innahu kana fahisha. Saboda haka kar ka yi kusa da shi, saka kai ne ka je ka ɗauko waya kana ta kusa da shi, kana ta kusa da shi, ka ja ma kanka. Saboda haka yanzu ka zo ka ce mene? Saboda haka annabi ya ce akwai mutanen da za su zo suna azumi amma ba su da komai sai yunwan banza, sai yunwan banza. Saboda haka wannan bai da amfani, bai da amfani ko kaɗan. Saboda haka wa min al-akhta'i tadyil awqat fi mutaba'ati al-fawarij wa hal al-alghaz wal ahaji. Daga cikin mutum ya ɓata lokacin shi gurin solving wasu puzzles da ake badawa, wal ahaji wa musharaka fi musabaqat ad-darra, da shiga musabaqat ɗin da ba za su maka amfani ba. Ko musabaka za ka shiga, ko musabaka za ka sa yaranka, in ka ga akwai musabaka na azumi, in ka ga akwai na Qur'ani, to ka sa shi a na Qur'ani, ka sa shi a na Qur'ani. Idan lokacin azumi ya zo, salaf ajiye wani abubuwa suke su fuskanci Qur'ani a karanta shi, a yi dirasar shi, yasa za ga a yi ta tafsiri can da can, a yi wannan, a yi wannan, a yi wannan. Wa min al-akhta, daga ciki kasratul akl, yawan cin abinci fi Ramadan, hatta asbaha Ramadan inda kathir min an-nas shahr at-ta'am wa sharab wal mawa'id. Har sai Ramadan ya koma mutane lokacin ne na cin abinci da sha da kuma alƙawura da appointment can da can. La shahra siyam, ba lokacin azumi, wal qiyam da tsayawan dare, wal fawaid da fa'ida. Wa qad utriyat ihsa'iyya fi ahdi duwal, an doka statistics a wani gari, فوجدوا أن كميات الأطعمة والمشروبات التي تستهلك في رمضان أكثر منها بكثير في أي شهر. Sai aka ga cewa abincin da ake ci, ake watsarwa, ake amfani da shi ya fi yawa a Ramadan akan kuma ba Ramadan ba. Da yakon abinci ya koma sau biyu, yanzu a ga cewa abinci ya ragu, to cin abincin sai aka ga ya ninkin ba ninkin. Fa hal hadha huwa Ramadan? Wannan Ramadan ne? Wa hal hadha huwa siyam? Wa hal hadha huwa ma kana alayhi sallam? Ya ashabu, wannan annabi sallallahu alaihi wasallam haka yake? يقول النبي صلى الله عليه وسلم زالت ما ملأ آدمي وعاء شرا من بطنه. Dan adam bai taɓa cike wani fantamoti, wani buhu, wani abu wanda bi hasbi ibn adam luqaymat, ya ishe dan adam wasu ɗan lomomi ya kumna sulba, wanda ke bayansa za ta miƙe. In kana la mahala, in dole ya kama, dole dole, fa thuluthu li ta'ami, cikin ka raba shi 1/3 ka zuba abinci, wa thuluthu li sharabi, 1/3 da ɗaya ka sha abin sha, wa thuluthu li nafasi, 1/3 kuma ka yi dinga numfashi. Amma duka za mu cika shi da abinci, ruwa ma bai da guri, sai dai mu ƙara zuba ruwa, mu sha abubuwa yayi yawa, sai ka ga abinci kaman ka sa hannu a cikin makogwaro ka ci abinci. Mutum ya ci abinci ya kasa tashi, ka ga in ya ci abinci ma sai ya zauna for 30 minutes ko 20, abinci ya fara digesting kafin ya iya tashi.
Saboda haka sai ya bubbuɗe kafa, ya bubbuɗe hannu, ya cire belt saboda ya samu. La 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 la. Shi yasa daga zaman annabi yanda yake cin abinci ma kai ka san bai shirya ba, saboda yanda zai takura cikin ɗaya da kafa saboda a cigaba da aiki. To in ka ci abinci da yawa, Ibn Qayyim Jawzi ya ce in ka ci abinci da yawa zaka sha da yawa, in ka sha da yawa zaka yi bacci da yawa, in ka yi bacci da yawa zaka yi asara da yawa. Kuma ba lokacin asara ba ne Ramadan. Wa min al-akhta fi Ramadan, daga cikin tarku al-amr bil ma'ruf, mutum ya bar aiki umarni da aikin alkhairi, wallahi anil munkar da kuma nahi anil munkar, wa nushu lil muslimin, ya daina mutane nasiha. Fa ba'd an-nas yara al-akhta'a wal munkarat wa la yuharriku lahu sakina. Mutum zai ga abu mara kyau kuma ya shiru. Wa minhum man yaqdiru an man yuqaddiru anna hadha ar-rajul alladhi yasubbu aw yal'an aw yu'dhi ghayrahu lan yastajib. Akwai wanda zai kaddara sai ya ce wannan mutumin da yake zage kaza ko na ne wa'azi ba zai ji ba. Wannan haka rajulun alladhi yasubbu aw yal'an aw yu'dhi ghayrahu lan yastajib bin-nusi fa yatruku nushahu, sai ya ƙyale shi i'timadan ala at-taqdir al-khati, akan kaddara wanda yake na kuskure alladhi laysa alayhi ayi dalil, ba dalil. Allah ta'ala yaqulu fi shani a'tal bashar, Allah yana bayani akan mafi rashin jin mutane wato Fir'auna. Izhaba ila fir'auna innahu tagha, ku je gurin Fir'auna yayi tagawa. Faqula lahu, kai da Haruna dan uwanka ya Musa, qaulan kuma magana layyinan, magana mai zaki mai laushi na tausasawa, la'allahu yatadhakkaru wa yakhsha, mai yiwa ya saurare kuma ya ji tsoron Allah. A cikin suratul Taha. Wa yaqul nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi addinin nasiha, addinin nan fa kyautatawa ne, nasiha ne. So uku. Qalu liman? Qala lillahi wa likitabi wa lirasuli wa li'ammati muslimin. Cikin kuskure a cikin Ramadan, tarku kathirun minan nasi al'amal, mutane sai su bar aiki su zauna suna jiran na banza, wansirafun ila akli amwalin nasi bil batil, su je suna cin kuɗin mutane a banza. Fa hadha yatasawwal, wani ya koma roƙon mutane fil masajid a masallaci, wa hadha fi shawari, wannan a titi, wa hadha yamuddu yadahu litujjar, wannan ya je gurin yan kasuwa yana roƙo. Walin nasi fi dhalika hiyalun kathira, mutane suna da dabaru iri-iri, aktharuha kadhibun, yawancin su ƙarya ne, wa tadlilun wa tazwir, da ɓace ɓata kuma da tazyif ƙarya, yahsulu ala amwali as-sadaqat, saboda su samu kuɗi na sadaka, wa zakawat, da zakka allati tuwazza bi kathra fi hadha ash-shahr. Wannan kuskure ne. Musulunci kullu yana baya koya mana batala. Kullu an ce yadul ulya khairu min yadis sufla, kar ya zama kai kullum kake ansa, kai ma ka runga badawa, kai ma ka runga badawa. Allah mubaya'a akan ba za mu roƙi komai ba. Shi yasa zaka ga sahabi idan yana kan doki sai bulalarsa ta faɗo, ba zai ce ma wani dalla miƙo mu ba, saboda yayi mubaya'a akan ba zai roƙi kowa ba. Yana ganin ya ce miƙo min bulalar nan, wannan miƙo min da ya ce a yi ɗin nan ya roƙe shi, saboda haka ba zai roƙe shi ba, haka zai sako ya ɗauka da kanshi. Amma komai kana mu mai da shi roƙo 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 roƙo, a kaka yi haka. Kai kuma da kake da shi ba ka kaka jira a baka, ka a roƙe ka. Lissa'ili wal mahrum, da wanda ya roƙa da wanda bai roƙa ba a bashi. Wa aqimul ba'is al faqir wa aqimul qani' wal mu'tar. Wa min al akhta, daga cikin kuskure fi Ramadan, ijtihadu ba'd an-nas fi awwal Ramadan. Kaga mutum da kafin Ramadan ta shigo yayi ƙoƙari, Ramadan na shiga zai shiga da ƙarfin shi. Wa yadhallu hadha al-ijtihad yanqusu shay'an fa shay'a, sai kaga yana raguwa kadan kada, ya abin ma ya kusa, an kusa rasa ƙoƙarin da yake yi fi akhir Ramadan, kullun ƙarshen Ramadan. Wa hadha khilafu hajji nabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ba koyawan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa kana annabi, faqad kana annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya kasance yani yakthuru min anwa'il ibadat, yana yawaita ibada iri-iri fi jami'i Ramadan, Ramadan gaba ɗaya. Kana fi al-ashr al-awakhir, musamman in goma ƙarshe ta zo, yani ashadda ijtihadan, ashadda ijtihadan, yana yawan ƙoƙarin shi yana karuwa min al-ashr al-awakhir, akan na farko da na biyu, wal ashr al-awsat da na tsakiya. Wa qala al-hafiz Ibn Hajar, Ibn Hajar yake cewa كان النبي صلى الله عليه وسلم يخص العشر الأواخر في رمضان، النبي yana keɓance goma na farko na Ramadan bi amali la ya'maluha fi baqiyati Awakhir na ƙarshe yana ayyukan da baya yin irinsu. Ihya'ul layl, annabi yana raye dare, yana raye dare, ya zama ka yi bacci da safe, ka yi bacci da rana, amma daga isha'i malam idan ka biyu ya zama idan ka biyu har as-salatu. In goman ƙarshen ne zo, in baka samu ka shiga itikafi ba, malam kar ka bari a yi asara. Dole dole akwai lailatul qadri daga 20 ɗin nan zuwa 29, akwai ta a ciki. Mutane suna rudar da kansu, sai su ce ko suna ma Allah wayo ne, sai a je a cika masallaci ranar 20, in an kai azumin 26 daren 27. To waye ma ya gaya maka shine dare? Maganan daren nan fa akwai ikhtilaf a kan shi. Akwai malaman da suka tafi akan cewa ba fa yini ke fara zuwa kafin dare. Saboda haka wanda suke zuwa su zo su cika masallaci on 20, an kai azumin 26, sai su zo su ce a daren 27, da an gama daren 27 sai kaga sun gudu. To ƙarshen tafi daren 26 kuka je kuka cika masallaci. Saboda mene? Sun ce su da shamsu yana an tuje dukan kamar wannan lailu sabiqun nahar, ba zai yiwu lailu dare ta riga yini zuwa ba. Suka ce saboda haka yini ke fara zuwa. Saboda haka ya kun je kun yi ne daren nan da kuka je kuka yi dare ne na 26, ba dare ba ne na 27. Saboda haka kanka kake yaudara. Suka ce kuma Allah in zai rantsuwa sai ce wa shamsi wa wal qamari idza tala, sai ya fara da yini sannan sai ya fara da wata. Saboda haka mahallu shahidi abin da nake son faɗa a nan shine ba kanka kake mawayo, kawai ka raya daren gaba ɗaya, ka raya daren da gaba ɗaya. In ba za ka iya idan ka biyu ba daga farkon daren zuwa ƙarshen daren, to ya zama biyu kai yau kai ka kai baccin sama da awa 3 a cikin daren. Kan kai san baccin sama da awa 3 a cikin daren daga 21 nan. An gaya maka gashi nan, an gashi nan confirm da Allah ya gana ma sai ce Lailatul Qadr tana cikin ɗaya daga cikin 365 days in duniya. Ba mu sani ba. Sai ce ga wata, sai in ya gana ma sai ya ce suna cikin watanni 4 ne tsakanin kaza. A'a, sai zo ce a'a, a cikin ga watan da yake ciki yana cikin watan Ramadana ne. Aka annabi ya zo yayi wannan mai sunan shi itikafi a goman farko, aka ce me yana gaba, yayi a goma na biyu, aka ce yana gaba, aka ce me to yana cikin goma na ukun nan ne. Ya zo wata rana ma Allah ya gane a cikin goma na uku ga ranan nan confirm yana fitowa, fatalaha rajulan, mutane biyu suka yi fada, da suka zo annabi ya gama rawa fadan sai ce dama an gaya mun gashi nan kun mantar da ni, shikenan ku dai ci gaba da ku neman shi a cikin daga 20 zuwa an fa gaya maka confirm, an gaya maka bai da bacci. Wani fa mala'ikan fa tun da aka haife shi, tun kafin a haifi kakanka na biyar aka haife shi, aka halicce shi afwan, amma sujada yake ma Allah har yau bai dago ba. Kai yanzu ba za ka iya yin sujada ba kwana 10, kwana 10 kan kwana 30. Ba da salat nabi yana tasar da iyalansa. In ma kana ƙyale su, kana qiyamul layli baka tasar da su, to in Ramadan zo ka tashe su fi layali al-ashr al-akhira duna ghayri hadhihi al-layali. Wa minha anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yashuddu al-mi'za, annabi yana daura gyautansa, ma'anan shi shine yana nisantan matansa, baya kwanciyar aure da iyalansa. Wa minha al-itikaf, daga ciki mutum ya je itikaf, ya samu guri ya je masallaci ya je itikaf, in yana da kuɗi ya biya kuɗi ya tafi hajji ya je ya yi a can. Fa ya akhil habib, ya kai dan uwana, ijtihaduka fi awwal Ramadan, kokarinka a cikin farkon Ramadan dalilu khair, dalili ne na khairi wa burhanu sidqin, wannan dalili ne na gaskiya. Fa hafiz ala hadha al-ijtihad, kai ƙoƙari akan wannan ƙoƙarin da kake, wasbir ala ta'atillah, kai ƙoƙari wurin dan Allah, sabrul marid, irin haƙuri na kan ɗacin magani, wa sawfa tadhuqu, zaka tatazawwaq, zaka dandana halawataha fi ma ba'd, zaka dandana dadinta. Qala ba'd salaf, wasu daga cikin salaf wanda suka wuce suka ce law alim al-muluk, da shugabanni masu kuɗi sun san ma nahnu alai, daɗin da muke ci muke ji minan lazzati, na zaƙi da ɗeba kewa da Allah subhanahu wataala bi ta'atillah, la jadaluna alai ala dhalika bisuyuf, Wannan maganar na Ibrahim al-Adham ne. Ibrahim al-Adham shi wannan maganar. Yace da sun san daɗin da muke ji na ɗeba kewa da Allah subhanahu wa ta'ala, da masu kuɗi ɗin nan wanda suke hawa helicopter suke jin daɗi, da sun zo sun ƙwace. Wala in ka ji daɗin, Annabi ce zaqa ta'amul iman, ya ɗanɗane daɗin imani, marar zai billahi rabba zuwa ƙarshe. Kenan imani yana da zaƙi, in ka ɗanɗane ta babu abin da ya kai shi, in ka rasa shi babu abin da ya kai shi. Duk wanda ya ɗanɗane imani ya san cewa babu abin da ya kai shi, babu wani abin duniya. Wala tamuddanna aynaka ila ma matta'na bi, duk abin da wani ɗan duniya zai samu ba zai taɓa burge ka ba. Kuma annabi ya riga ya gaya maka, duk wanda Allah ya ba shi Qur'ani yana karanta safa rana dare yana aiki da shi, sai ya ga Allah ya ba wani, ya ga Allah ya ba wani kayan duniya, ya ji an fi shi, to ya istanwa aljabal, ya mai da ƙarami babba, ya mai da babba ƙarami, babba ƙarami, ya juya abu. Allah ya baka Qur'ani kana karanta, kaga wani yana hawa Bugatti, yana hawa helicopter, yana shiga gidan zinari, ya kargiji yana buge, kana ji kaman da ma kai ne, to ka wulaƙanta kanka. Allah ya baka abin da bai ba kowa ba, amma kai kuma kana wulaƙanta kanka. Ka wulaƙanta kanka. Allah ya baka Qur'ani kana karanta shi safar rana dare, kuma ka ringa ji an fika, ba a fika ba, kuma ba a ce kai kuma ka je kana girman kai ba. Kana daga cikin kurakuran wasu mutane fi Ramadan al-ghiba, mutum wai yana azumi yana surutu. Ghiban nan fa shine zikruka akhaka bima yakrahu. Kawai ka zo ka ce matan nan da aka saka jiya ai ta zo kaza kaza, ka ci namanta, ka ci namanta ko ki ci namanta. Wancan mutumin mai babban kai ka ci naman shi, wancan matar yar baka kin ci namanta. Annabi ce zikruka akhaka bima yakrah. Suka ce ah, annabi shine giba, fa in kana fi akhi ma aqul, idan to yana da abin da na faɗa daidai ne, an sake ta ne, ai na ce an sake ta. Eh, annabi ce ai saboda an sake ta, ka ce an sake ta, shi yasa ya zama giba. Ai ita bata san an sake ta ba ne, kai ne zaka zo ka gaya mata. Wayancin yaran masu shaye-shaye, wayancan wanda babansu yake bin ɗan mata a layi. Okay, nasiha kake yi ko me kake yi? In za ka yi nasiha ka je ka yi nasiha, in ba ka nasiha ka bar maganan kawai. Me zai ƙara mana akan ka ce mana baban yaran can yana shaye-shaye? Me zai ƙara mana? Wancan wanda yake zuwa da 'yan mata, duk wannan me zai ƙara mana? Saboda haka zikruka, abin da mutum baya so ka faɗa shine giba. In suka ce to fa in kana akhi ma ku, sai ce shine giba. Idan kuma ba bai da wannan abu, to annabi ya ce faqad ba, to ka kirkiro mai ƙarya, ka kirkiro mai, kuma za ku yi bayani, za ka yi bayani a gaban Allah, ya fi giba. Wannan nima mutum ya je da hannabi manci ya je, ha kin ji abin da Ladungo ta ce, ta ce kaza da kaza kaza da kaza kaza kaza, ita kuma wacce ta ce kaza, ka je ka hada shi fada saboda ka ji daɗi. Wal kadhibu, da ƙarya, wazuwur, da maganar da shaidan ƙarya, wal firi wal fira ko al firi shine alfira, shine ka kirkiro ma mutum ba giba ba da shi, wannan bai yi ba ma ka je ka ce yayi. Fi a'radil muslimin, taba wannan din musulmi, mutuncin musulmi. Ka riga ka sani cewa musulunci ya zo ne ya kare menene abubuwa guda biyar. Almene addini na ɗaya, sai mene da addini, zai kare addini, zai kare dukiya, zai abubuwa guda biyar. Ad-darurati khamsa su ne. Malai ya ce wal yaqta'una bidhalika sa'ati sawmi, da shi ne za su zo suna zauna suna ɓata lokacinsu. Ga mutane sun zo sun ajiye teburi, sun tafi daga ƙarfe 4 sun tafi tafsiri, an gama tafsiri 5:30 sun dawo gida. Shi akwai lokaci tsakanin 5:30 zuwa a kira sallah, yanzu awa kusan ɗaya ne. Yanzu awa ɗaya nan bai isa kai wata izu 6 ba, a'a ba zai shiga gida ba, sai ya tsaya a teburi, ne da biyu kawo a yi surutu, ne da ka za kawo, haka za a halakar da awa ɗayan nan, wai an dawo daga tafsiri. Kuma yawanci wanda suke zuwa tafsiri nan surutu suke zuwa yi. Wani zai je tafsiri da aka ce ne wani sura aka yi yau, wallahi bai sani ba, bai ma san surar da aka yi ba, saboda kawai shi dai abokanansa suna zuwa, shi ma To da motan ku za ku je, to bari mu je da ku. A ɗauke shi a kai shi. In an je a yi surutu, in an yi surutu a raba dabino ya samo, shikenan bai masa surar da aka yi ba, da shi dai kawai ya zama mai wata al'ada zuwa tafsiri. Zuwa tafsiri ya zama mai al'ada. Wallahu almusta'an, wannan kuskure ne. Sa'ati sawmihim kama za'am, wa hadha yud'ifu thawab as-siyam, wannan yana karya, yana raunata ladan azumi jiddan. Qala nabi sallallahu alaihi wasallam, lam yada qawl az-zur wal amal, wanda bai magana na ƙarya ba da maganan banza da aiki da shi, wal jahl, fa laysa lillahi hajan fi an yada'a ta'amu, Allah bai da wani amfani, bai da bukatun azumin shi, ya ma ci gaba da cin abinci shi. Wa ba'dhu an-nas yatanawaluna a'rab al-muslimin, wasu kuma aikin su kawai su ta mutuncin musulmai, wa yu'dhuna, cutar da su, ala sabili dhahiki, suna yin dariya, wa tankit, suna ƙoƙarin kawo nukat, suna ƙoƙarin kawo labarai don ayi dariya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kula, annabi ya ce wani da wannan, ko kuma yana da wani guri a wutan jahannama wanda yake da labari sai ya fiye ƙarya saboda ai dariya. Ina yan comedy, wani aikin shi comedy ne, ya zo kawai ya ƙarya, ya ƙarya, ya ƙarya, ai dariya saboda ya samu duniya. To za ka yi bayani. To saboda haka wani shi kuma ya so an zo an zauna gurin labari, kowa kai da ya ba da labari. In ya zo yana ba da labari ba wanda zai yi magana, saboda haka shi kaɗai zai ringa ba da labari, ya yi ƙarya, ya san ransa. Saboda haka dole ka ringa ƙirga maganganun da kake a Ramadan. Ɗaya daga cikin salaf da suke cewa malamin mu muna iya ƙirga maganganunsa ba ma a Ramadan ba, za mu iya ƙirga in dai ba karatu ba, shiru kawai yake yi, sai dai kawai ka ji ya ce ku ɗauke wancan abun, ku yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, maganan su kenan. Amma a zo da maganan duniya ba da shi ba, za a iya ƙirga maganansa a sati maganan da ya yi. Amma kai yanzu daga safe zuwa wannan magana nawa kai, yawan magana sai sa kai ƙarya, sa kai kaza. Annabi ce za ka yi magana ka duba, ka tauna shi, oke maganan nan da zan yi me ya amfanin shi? Ɗaya daga cikin salaf, ɗalibin shi na gefen shi, ya ji zafi, ya ji zafi, ya ce ma wa ma ashadda menene ma ashadda harara da sauransu, kai akwai zafi, ya akwai zafi yau. Yace idan Allah lada nawa ka samu wannan maganar da kai, lada nawa ka samu? Mu kuma yanzu mu ba mu san wannan ai lazimul fa'ida ne, mu ba mu san akwai rana ba ne, akwai zafi ba ne da kake gaya mana akwai zafi, da ma subhanallahi kace da ya fi maka. Me amfanin gaya mana cewa akwai rana? Kaga dai wannan maganar mubah ne. To ina ga wanda zai zo shi kuma ya zo yana azumi ya fara ba da labari, wani fa ba tare suka kalli fim tare, amma kuma ya rasa labarin da zai ba da, wai zai bashi labarin fim ɗin da suka kalla tare, saboda tsananin lokaci ya mai yawa, lokaci ya mai yawa yana zuba bai san amfanin shi ba. Za mu yi bayani akan lokaci da yanda salaf suke da lokacinsu. Kaga mutum zai shiga bayi amma zai ce ne kai karatu nake, ku karanta mun. Kakan Ibnu Taymiyya haka yake yi, in zai shiga bayi in yana cikin karanta littafi sai ya ba Abdul Halim baban Ibnu Taymiyya, sai ya ba shi littafi ya ce layi na 8 na tsaya, ci gaba da karanta mun na 9, sai ya shiga bayi yana bayan gida yana ji, da ya zo sai ya ce na nawa ka tsaya, na 15, sai ya ci gaba, saboda wai kan lokacin da yake bayi ya asararsa. Amma kai kana da lokaci, an kun lokaci, kana da na surutu, kana da na kaza, kana da na kaza. Wannan yasa sai ga mutum ya yi shekaru da yawa amma kan rasa me ya cimma a rayuwarsa, bai cimma komai ba. Wallahu musta'an. وبعض الناس يتناولون أعراض المسلمين ويعودون على سبيل الضحك والتنكيت، والنبي صلى الله عليه وسلم يقول ويل، النبي yana faɗan haka cewa wailun wailun wailun. Daga ciki wa min al-aqta'i fi Ramadan, daga cikin kurakurai a cikin Ramadan, sama'il aghani, sauraron kiɗa, wal alhan, da kiɗa kiɗa iri iri. Wa hada wa in kana muharram, wannan haramun ne fi ghairi Ramadan, ko da a wajen Ramadan haram ne, tarimu fi Ramadan ashad, haramci shi a Ramadan ya fi bi sharafi zaman, saboda girman lokacin, wa kasratu fadail Ramadan, girman Ramadan. Fa Ramadan huwa shahrul Qur'an, watan Qur'ani ne, la shahrul alhan, ba lokacin wasa ba ne da kiɗa. Ta'ala laqil mai hankali an yaj'ala min hadha ash-shahr bidayat na gaske limidadin da na sabon rayuwa fi dhilli kitabillah, akan littafin Allah wa sunnar Rasul sallam wa hadi salaf salih min as-sahabati wat tabi'in, Wala ya'tamidu ala rukhas ba'd al-ulama wa aqda'i. Kada ka tsaya ka dogara da maganganun wasu mutane da suke cewa ai kiɗa halal ne, ai kiɗa kaza da kaza kaza, ba zai yiwu ba. Hubbul qur'ani wa hubbu alhani al-ghina fi qalbi 'abdin laysa yasmi'an inji Qahtani. Yace san Qur'ani kuma da kiɗa ba a cikin zuciyan ba za su haɗu ba. Fa inna man tatabba'a rukhsata kulli alim, duk masu bin sauƙi sauƙin malaman nan, malamai ga sunan sun cika social media, kowane fatawa kake nema insha Allah akwai wanda zai baka. Annabi kuma ya riga ya gaya maka wa in aftaka nasu wa aftauka, duk fatawar da za a baka i haramun haramun ne, haramun haram, babu wani abu wanda haram ne yanzu in ka zaka samu wani shedanin malami zai ce maka halal ne, zai kawo maka aya an saɓani kiyama. Allah ya ce za ku zo ku ringa barranta, za ka ringa cewa wallahi kaza kaza, inna atana sadatana kubra ana fa wallu sabila rabbana atihim dhayfayn min al'azab wa la'anhum la'anan kabira. Za ku yi ta musu, su kuma za su ce mu ba ruwanmu, ba mu ba ne. Shedan shi ma haka zai zo ya ce ba ruwan shi, wa qala shaytanu, shi ma haka zai zo ya ce ba ruwana, ni ne na ce ne ya ce ku bace, ku ne dai kuka bi na ce muku kaza kuka bi ni ko, fala talumuni wa lumu anfusakum, kowa ni ba ruwana, ku zargi ranku. Saboda haka mutum kar ya ɓata lokacin shi sauraron kiɗe kiɗe da abu da amfani. Abu na 13, min al-akhta fi Ramadan, da cikin kurakurai fi Ramadan, ma yaf'alu kathiru min ash-shabab, abin da wasu matasa suke yi ba da salatul isha, bayan sallar isha, min at-taftit bi sayyarati, su zo su ta guje-guje da motocinsu, wa yu'duna al-muslimin, su cutar da musulmai, wa yu'riduna arwah an-nas lil khatar, su sa rayuwar mutane a cikin hatsari, wa yu'riduna anfusahum wa sayyaratihim bil talaf, su sa rayuwarsu da motocinsu gurin asara. Wa aqdam min dhalika annahum yaqumuna bi hadhihi al-af'al athna'a salati tarawih. Abun mamaki, ana lokacin tarawih mutane sun zo sun yi fakin motar su, sun zo tarawih, sai su kuma su zo suna wasa da motoci. Wa yushawishuna ala al-musallin, su samu masu sallah waswasi. Wa yukhrijunahum 'an al-khushu'i wal matlub, su fitar da su daga khushu. To ka dan motar ka zo ka aje ana ta guje guje, zai ka ji gwaram, kila motar ka aka bige kuma ba wanda zai biya. Wa qad yuqliqu ba'd an-nas ala sayyarati, mutum zai ta damuwa ko dai motar shi ko kaza, lati rubama yastadimuha ba'daha wala haula al-mutahawwirin, wa innan yara za su yi accident da ita, fatashattatu azhanuhum, sai zukatansu duk ta rarrabu baina salati wa baina ma yahdus fil kharij, da abin da ke faruwa. Wa ba'd shabab, wasu kuma daga cikin matasa, wasu biyan da wasu yara, la yahlu lahum al-la'ib bil al'ab an-nariya, sai su ringa ɗauko wasu abubuwa irin faya, abubuwan nan da ake yi ana kukkunna wuta, wal mufarraqat, da su knock out, da su banga, da su menene abubuwan masu kara, illa inda salati tarawih, fa yu'dhuna al-musallina ashadda al-'adha, shirya mutane, wa yakhsha alaihim min da'wa mustajaba, ana musu tsoron masu sallar sun ba. Malai ya ce na 14, wa min al-akhta' fi Ramadan, da kura-kura a cikin Ramadan, adami tabyit niyya, mutum kawai sai je kwanta ya ce ai gobe za ga wata, kawai ya kwanta bai kwanta da niyya ba. Ka tashi kai niyya da siyam in an ga wata, ba zai yi kawai ka ce ba ga wata ba, kawai ka ce ai ni ne ma an gani automatic kawai na ɗauka, ba zai yi ba. Dai walau qabla al-fajr, ko da kafin al-fajr ne, bi lahzatin kadan, lokaci kadan. Laysa mahallu al-qalb, niyya kuma a zuciya ake. Wa talaffuz biha bid'atun, kan dinga faɗan niyya wannan bid'a ne. Lakfi an yanwiya zalika bi qalbihi, kawai ka faɗa kai niyya a zuciyanka, wannan ya isa. Wa min al-akhta' fi Ramadan, daga cikin kurakurai, iftaru ba'd at-tullab yawman aw yawmayn aw akthar bi 'uddati اختبارات. Ya mutum sai aje azumi wai saboda yana da wani course a aikin shi ko kuma a makaranta, aw al-muzakara, ko suna da wasu tutorials. لأن التركيز لا يكون مع الصيام, wai ba za su natsu ba in suna azumi. Wa hadha khata'un azim, wannan kuskure ne yake da kusa kusa azumi. فالاختبارات والمذاكرة, duk wa'innan exams ɗin da menene, laysa min al-asbab al-mubiha lil-fitr bi hal, ba sa da cikin abin da za su halatta maka yin ajiye azumi. Wa min al-akhta fi Ramadan, daga cikin kurakurai, sur'ati ghadab ba'd an-nas, mutum kawai ka gan shi yana saurin fushi, wanfi Wanfilati asabi, kaga mutum kawai yana fiske fiske da an mai abu kawai shi ina zai rama, zai yi kaza shi na Ramadan. Wa idza nuqisha fi dhalika, an mai magana yatajja fi siyam fi siyati ay azmi, wa hadhihi hujjatun batila li'anna as-siyam yu'addi ila at-taqwa. To in baka sani ba, ai azumi yana sanya mutum taqwa ne, kama qala Allah ta'ala, Allah yake cewa ya alladhina amanu, ya kuntu imani, kutiba alaykum as-siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. An wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta shi ku samu taqwa. Wa taqwa tunafi sur'at al-ghadab, idan mutum ko ya samu taqwa za ta rage mai fushi, wa ta'addi al-akhiri, da yin ta'addanci ga wasu. Wajibu an yatahalla al-insanu bi akhlaq as-siyam, mutum ya wajibi shine ka menene ka siffantu da siffofi na azumi, min as-sabri, na haƙuri, wal hilm, da tsananin haƙuri, wal rahma, da tausayi, wal muru'ati, wa ghairi dhalika min makarim al-akhlaq, da sauransu. Wa min al-akhta'i fi Ramadan, cikin kurakurai a Ramadan, ihmalu ba'd as-salawat, mutum ya ringa wasa da sallah, ka salatul zuhri, kamar sallar azhar, wala yusalliha li kawnihi na'ima, kawai sai ya bata wai saboda shi yana azumi. وكذلك صلاة المغرب، صلاة المغرب التي يتخلف عنها بعض الناس، sai kaga mutum ya bar sallar magriba bin shigali bil ta'am wa sharab, saboda ya tsaya yana cin abinci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, a gaggauta buɗe baki, saboda kar ka je kuma ka je garin gaggauta buɗe baki, ka je kawai kawai mutum zai buɗe baki kawai kaga ya aje shayi, ya aje kaza, ya aje al-asha qabla al-isha, ya rasa sallah. A Ramadan kake rasa jami'i? A Ramadan kake rasa jami'i? Ya kamata ka yi kuka in ka rasa jami'i a Ramadan. Saboda haka duk abin da zai sa ka rasa jami'i, to in ma dabinon ka zaka zuba aljihu, ka zuba su, in an kira sallah ka ci, a yi sallah da kai. Ana gaya maka cewa Sa'id bin Musayyab ya shekara 40 bai taɓa ganin ƙeyan wani ba, shi ke jan sallah bai taɓa ganin ƙeyan wani ba, kullun takbiratul ihram. Yanzu kai kwana 40 ma ba za ka iya ba, ba fa 40 ba ne, kwana 30. Ya kamata duk wani namiji ya sa ma kanshi daga Ramadan ba zai misin sallah ba, ba zai misin ba. Ka gwada ka gani, za ka ga cewa shekaran farko zai biya ka kai 10, shekara na biyu ka ƙara ladabtar da kanka zai biya ka kai 15, shekara na uku har ka zo ya zama ka ladabtar da kanka. Za ka yi mamaki, za ka abin kamar is simple, sai ka gwada. Ka ce sallah ba zai wuce ka ba, ba zai wuce ka ba. Salloli biyar ɗin nan takbir ya kai ya wuce ka. Ka gwada ka gani za ka iya yi. Amma lil asaf za ka je itikafi, ka ga mutum a itikafi amma wai yana rasa sallan jami'i, yana itikafi yana rasa sallan jami'i. Wannan abin a ne kuka ne. Wa bil akhta fi Ramadan iman ba'd salawat, saboda haka wa kadhalika salatul fajr, ya sallar al-fajr allati yanamu anha kathir min nas. Saboda haka wannan kuskure ne, ko Ramadan ko ba Ramadan ba, mutum ya je yayi ta buga qiyamul layli amma ya rasa sallar asubahi, kayi asara, kayi asara, kuma qiyamul laylin nan naka bai kai sallar asuba ba. Wani kissa, me sunan shi, Az-Zahabi a cikin Siyar A'lam an-Nubala ya kawo kissan wani ana ce mai Ubaidullah al-Qawariri, yayi bako, bayan yayi bakon sai ya wuce, bayan ya wuce bayan isha ya raka shi, da ya je sallah sai ya je ya ga an kulle masallaci, ya tafi wani layi, ya tafi an kulle, tafi wani layi da hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda bai sallah a jami'i yana da lada daraja 25, wani ruwaya 27, yanzu yayi asara kenan. Abdullahi al-Qawariri ya tafi gida yayi sallar isha ya raka huɗu, sai kuma ya ƙara yin raka huɗu so 27, raka kusan 100 kenan, huɗu huɗu, wai saboda Allah ya bashi daraja 27 ɗin nan. Ubaidullah al-Qawariri da yake ba irin sallah ba ne irin namu ya faki ba yawa sai lada. Yana gama sallar nan tsakiyar dare bacci ya kama shi, sai yayi mafarki. Me yayi mafarki? Gashi nan suna rigegeniya da mutane, dukkansu sun yi gaba sun bar shi. Ubaidullah al-Qawariri ya duke dokin shi, ya duka ina. Li annaka ma sallaita al-isha fi jama'a, saboda baka yi sallan isha'i a jama'a ba, saboda haka duk nafilan nan raka'a kusan 100 ba ta kai sallan isha'i a jama'a ba. Saboda haka talbis iblis ne ka je ka yi ta qiyamul layl ka zo ka rasa sallan asubahi. Nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa cikin hadisi sahihi, duk wanda ya sallan isha'i a cikin jama'a kamar yayi rabin dare yana sallah ne, duk wanda kuma sallan asuba cikin jama'a kuma kan lokaci kamar yayi sallar dare ne gaba ɗaya. Saboda kar ka je kan shagala da nafila, ko izu nawa kuka yi bai kai wanda ya sallan asubahi a jama'a ba. Shi sa wani ya ce annabi ni dai ga ya in ka annabi in dai zaka yi farilla ka yi su da kyau, to shi kenan ya ishe ka. Wa min al-aqta'i fi Ramadan tabi'il layali, daga cikin wasa da Ramadan shine wasa da darakai al-akhira na ƙarshe min Ramadan. Wal inshighal fiha bil i'dad lil eid, mutane kaga sun shagaltu da shirin idi, zuwa siyo atamfa, zuwa siyo shadda, wa shira'il malabis kaya al-jadida, wa taraddud ala al-khayatin, ka ringa zuwa gurin tela, ni fa wallahi kakka min yawa kaza da kaza, wa mahallat al-akhdiya, zuwa siyo takalmi wa ghayriha. Wal wajib wal ikthar min al-ibada, har da lalle lalle ko da kuskure ne babba duka da dan cirin ka je ka siyo abubuwa yanzu kafin Ramadan ne. Akhta fi Ramadan, daga cikin kurakurai a Ramadan, ta'ammudu ba'd an-nas as-safar duna haja, mutum kawai sai ya kikiro wani tafiya, kawai ya kiro tafiya, ya tamakkana min al-fard, saboda kawai ya aje azumi, tunda an ce in kana azumi, in kuntum marda ala safari, wa bi khassatin fi ayyam as-sayf, musamman lokacin zafi wal har da zafi. Thumma yaqumu, sai ga ya ci bi qada'i tilka al-ayyam fi ayyam ash-shita, sai ya rama a lokacin daɗi, fa qasr an-nahar. Wa hadhihi al-hiyala, wannan hilar da suke yi, in khafiyat ala an-nas, in suna mutane ba su gane ba, fa inna la takhfa ala Allah, Allah ya sani. Wa falsafa yuhasibu haula'i ala niyyatihim, Allah zai kuma musu maganin su. Wa min al-akhta' fi Ramadan, daga cikin kurakurai a cikin Ramadan, iqamatu ziyarat al-a'iliyya, kawai mutum sai ya fita kirkiro ziyara a Ramadan. A Ramadan ba wanda ya ce ka yi ziyara fa, ka yi ziyara, amma kawai sai mutum ya gama ma ya zuwa gurin an kira sallah, ya dawo a gaji, yana shan ruwa, ya ta zuba bacci har safiya. Wannan kuskure ne. Ziyaratu al-ailiyyah al-mukhtalita da yawa, fa yakhtalitu ash-shabu bibna, kuma sai ga yaje ya hadu da bibnati ammi aw bibnati khalati khala. Daga kuskura kuren da ake, sai ga mutane yanzu ba su ma suwaye muharraman ka, suwaye ba muharraman ka ba. Ka je gidan kawunka ko gidan kaza, ka ga mutum ya je yana ikhtilati dan yan uwarka ce ko kaza, ba muharramarka ba ce, za ka iya aurenta. Saboda haka irin wannan cousin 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 waye da ake yi ɗin nan, a'a, sai kana azumi ka je gidan yari, gidan su kawunka, ka je duk yaran duk ba su da hijabi, kana kallon su, an gaya maka muharramanka ne? A misali, muharramanka ne? Ba muharramanka ba ne, akwai aure tsakaninku, kuma ka je kana azumi, wani ma har ta wasa da su. Wannan kuskure ne. Ka bar yaranka da su ba daga ina ne, kaza kaza kaza. A'a, a'a, a bar wannan, kar a ina to musamman kuma cikin azumi. Wa qad yakhlu biha fi ba'd al-amakin, wani lokaci ma su zauna su kadai. Sai annabi ya ce alhamul maut, alhamul maut, ya ce kada ɗayan ku ya je ya zauna shi da wata mata ko da wata yarinya guri ɗaya. Suka ce afara'aytu alhamwa, to in kanin miji ne fa? Yace ai wannan shine ma yafi bala'i, saboda shi in kanin miji ya zo kowa zai ce ai kanin miji ne, kowa zai cire hankali a gurin. Inda wani bare ne za a canza me ke faruwa, to ai shi kuma yafi bala'i. Min hayl min hiyal shaytan, shaytan zai kawo musu makaidi wa waswasati. Saboda haka wannan kuskure ne. Min yakhta fi Ramadan, kuskure Ramadan, tarku salati tarawih, mutum kawai ya basar sallar tarawih, wal inshighal anha, ya batta kawai ya ringa cewa ya an ce in dai ka dai kana yin farilla, kuwa ga ma an sa farillan ka. Misali musalsalat, mutum je ta kallon season films. Yanzu da za ga mutane suna ƙoƙarin downloading season films. Kwanan nan na ji akwai wani season film wai ya kai 90 episode, wai Orthogon ne ko menene, wallahi almustan. Malam, mutane ba su son karatu. Saboda haka mutum kaga ya je ya kalla, yana kallon season film gaba ɗaya, kaga mutum shekaran shi 40, amma gaba ɗaya an ƙirga shekaran shi 10 yana kallon film. Saboda haka shekara 30 suka rage, shekara 10 yana kallon film, shekara 10 yana bacci. Saboda haka shekara 20 ya rage ne. Shekara 20 aka bibiya aka bibiya gaba ɗaya abin da ya yi na kirki ba su shekara 10 ba, kuma shekararsa 40. Wannan wani irin asara ne, kuna shi asara ne. Shi sa sai ga wani ɗan yaro shekarar shi 25 go 20, ka gan shi ya yi abin kirki da ya kai ta mamaki. Allah ya zuba albarka kuma ya yi amfani da lokacin shi. Kai kuma kana tabbaci kana kallon fim, kana ɓata lokacinka. Saboda haka Mutane suna ɓata lokaci da musalsalat ɗin, kuma yawancin su ba a rasa haram, ba a rasa haram. Ka ga mace kasiyatun ariyatun a ciki, kana kallo, kana kallo kuma kana azumi, a ghaira min baramij da kuma wasu abubuwan za irin kacinci kacinci da sauransu. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya zala ta qama Ramadan, wanda ya tsayuwar Ramadan imani da imani kuma yana neman lada, Allah ya gufura ma taqaddama min dambi. Kuma kiyamar Ramadan ɗin nan fa shine tarawihin nan fa, shine tarawihin nan, ba tahajjud ɗin nan ba, shine tarawihi. Malam, ka tsaya kai tarawihi, sannan ka nemi masallaci inda ba a sauri, inda ba a sauri ake tsaya ake koda dan awa ɗaya ne. Yanzu in kai tarawihi na awa ɗaya da rabi sai a yi ta surutu, a yi ta surutu, izu ɗaya fa, izu ɗaya yanzu rigima ake ba a tarawihi, ana nemo wanda zai alamtar zuwa nasi. Allah ce ittabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, ku bi abin da yafi kyau, abin da yafi kyau za ku bi. Mutane suna neman inda za a yi shortcut. Kai in kana da aiki ka ba da gini, ka nemi mutane suka ma shortcut, ka ba su aiki, za ka ji daɗi? Za ka ji daɗi ba. Saboda haka ka bauta ma Allah subhanahu wata'ala da kyau. Ala inna sil'ata Allah, Allah tana da tsada. Ala inna sil'ata Allah hiya aljanna, ita ce aljanna. Aljanna ba a samun ta a banza. Yawa duk wanda ya je ya rabubbuga sallah shi zai gani, zai gani. Saboda haka tun yanzu ka nemi wani masallaci ka samu kana zuwa, ko da yana da nisa, ka je inda za a fara tarawih, a misali a fara 8:30 a gama guraren ƙarfe 10 ya ishe ka, ko a gama gurin 9:30. Amma a fara sallah ƙarfe 8:15 a gama ƙarfe 8:30, minti 15 da isha'i da tarawihi, ka ji mutum ce wallahi mun huta, mu mun gama. Wallahu musta'an. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waje ila menene qurrata aini fi salah. Me yake cewa? Arihna bis sala ya Bilal. Annabi yake cewa an sanya daɗin idan shi a sallah, sannan kuma in ya gaji shi yana hutawa ne, in yana son ya huta da sallah yake. Kai kuma kace wallahi na yi na huta. Na ومن الأخطاء في رمضان إلقاء الأطعمة الزائدة في صناديق القمامة. Daga ciki kuskuren da ake shi ne watsa abinci, ana yawan asarar abinci a cikin bola. Sannan kuma wa kana al'aula bi haula'i an yaqtasidu, abin da yafi shine a daidaita fi sanin it'am gurin abinci. Kuma ka zo ma kai abinci kala 20, wala yasiri yusrifu kaza si israf bi idad ma yazidu an hajatihim, abin da ya faru. Summa inna hunaka jihatun taqbilu fa'id alwala'i, akwai guda mutanen da suke buƙata, fa alaihim an yakunu ala sila bi hadhihi aljam'iyya. Ya kamata ka san irin mutanen nan da inda ake zaka zo kai abinci, bi taslimihim ma fa'u fa an hadatihim, abin da ya biya wa min al'atma, hatta la yaqa'u fi al-istihana bi ni'mati Allah ta'ala. Kada su wulaƙanta neman Allah. Nasal Allah an yaghfira lana dhunubana akhtana fi hadha ash-shahr al-azim. Allah muke roƙo ya gafarta mana. Rasul da wani alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan shine daidai ƙarfi, saboda in muka tsaya za mu ɓata lokaci, kuma akwai ayyuka da yawa, akwai kuma wannan. So wannan shine a taƙaice. Za mu tura recording din sai kowa ya ji. Akwai sauran karatuttuka da za mu yi kamar ma'ani Qur'an, saboda mun cikin watan Qur'ani ne, to yana da kyau ka san wasu abubuwa akan Qur'ani. Za mu yi bayani akan wannan littafi wanda sunan shi ma'ani hurufin Qur'an, zai taimaka maka gurin ƙara tadabburin Qur'ani. Gashi nan pages, gashi nan a misali min ka riga ka sani a larabci daga, amma yana zuwa da ma'anoni min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa wa lil qasiyati qulubuhum kaza wa kaza wa kaza. Sannan zaka zo in tana da ma'anoni a kowane aya da ma'anar da take yi wannan shi ma. Sannan kuma a cikin azumi ina tunanin za mu yi wannan shi kuma da turanci za mu yi tafsirin Qur'ani Bakara zuwa Nasi a kwana 20. Wani zai ce Bakara zuwa Nasi a kwana 20 zai yi mana, da turanci ne amma za mu yi. Saboda haka ga shi nan zan amfani.
Ba wai tafsiri ba ne za mu yi aya da aya da aya, summary ne za mu yi. Ɗauka sura, za mu yi summarin shi. Mu ɗauka Bakara, menene abubuwan da ake buƙata a ciki, za mu yi bayani. A misali gashi ne da aka jera su kamar suratul Baqara, aya na 1 zuwa na kaza da yake bayani a kai, aya kaza zuwa kaza da yake bayani a kai, an na kaza ya zama da cikin kwana 20 kana da overview na menene wai aƙalla duk abin da ka ji a Qur'ani dai za ka fahimci inda aka dosa. Kuma ba wai ka zo ana baka wani abu ka ce a akwai shi a Qur'ani dama, akwai shi a Qur'ani dama. So shi ma karatun ba zai wuce awa 1 ba a kullum, kwana na 1 zuwa kwana na 20 insha Allah an gama da shi. In kuka duba za ku ga just 124 pages kuma wannan. So akwai kuma a sauran da duk za mu ji su a cikin group insha Allah. So idan akwai tambaya za mu iya ansa tambaya ɗaya ko guda ɗaya ko guda biyu, sai insha Allah sai mu tsaya insha Allah. أقول ما سمعتم وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A gida akwai wanda yake da tambaya sai ya daga hannu sai mu buɗe masa ɗin shi sai ya magana. Na Assalamu alaikum. Na'am. Ustaz Zakariya Musa, faddal. Ka buɗe mic.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, malam, muna godiya, Allah maɗaukin sarki ya saka da alkhairi. Duk da network ɗina yana da ɗan matsala, wani wurin yana ɗan yayyanke min haka.
Allahumma amin.
To, na'am, tambaya na shine shin ga wanda ya ɗan samu matsala haka a azumin bara, bai samu ya yi azumin ba kuma ya ta jinkirtawa har azumin bana ya riske shi.
Na'am. Eh.
To shin wurin biyan wannan azumi ya zai yi?
Okay, idan mutum bai rama azumi har wani azumi ya zo, Malikiya sun ce za ka rama kuma za ka ciyar, amma dai babu dalili mai ƙarfi akan haka. Abinda kawai za ka yi dai kayi sakaci, za ka rama ne kawai.
To kenan Ok, bayan wannan azumin ya wuce sai mutum ya rama?
Rama kawai za ka yi. Sai ka rama, sai kuma ka ta roƙa Allah kar ka mutu.
To Allah ya saka da
In ka mutu sai ka je, saboda kuskure ya za a yi mutum ya bar azumi ya raba wannan, sai ka roƙa idan ka je sai yadda Allah kuma in ya ga dama zai yafi, saboda mutum ya yi sakaci, musamman in babu dalili.
Na,
Amma in rashin lafiya ne ko wani abu wannan daban.
na, Allah ya saka da alkhairi.
Ira. Ayo, insha Allah. Na'am. Sai waye? Na'am. Ko da mutum uku ne? Sai mu kulle.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, ban gani kan daga hannuna wasu na kun na kawai.
Okay, to khairan insha Allah.
Malam, ni tambaya na akan tarawih.
Eh, ina ji.
Yawa, last year da shike ni gaskiya bana nan. Last year duk masallatan da suke ta gefe na.
Eh.
Malam, da na je tarawih gaskiya na sha mamaki saboda yadda ake sallan kaman wani rige-rige ake yi.
Na'am. Na'am.
Kaman a ga wani masallaci ne za a fi gama da wuri. Saboda akwai masallaci guda biyu a kusa da ni daban-daban.
Da wuri.
Duka biyu na je, gaskiya gaggauta sallan suke na gaske.
Eh.
Na gaske saboda Fatiha ma a numfashi ɗaya yake karantawa.
Duka dai. Na gane.
Sannan sai aya ɗaya sai a yi ruku, sai a yi raka 20 a haka. To malam, gaskiya ni last year a gida na sallan tarawih.
Na
To me ya hukuncin wannan?
Na gane. Wai har yanzu baka dawo daga tokin nan ba ne?
Wallahi da dawo cikin.
Ka zo ka sallah. To muhim al-muhim sa ake so a yi sallan wannan saboda hadisi manzo Allah da ya ce man sallama al-imam hatta yansarif au kama qala.
Amma dai
Duk wanda ya sallah da Imam har yayi sallama, shi yasa ake so ka je ka yi sallah da shi. Saboda haka, amma abin da zai fi maka shine ko da akwai ɗan nisa ka nemo wani masallaci wanda dai ko da ba dai kusa kusa ba ne zaka ɗan tafiya ka je ka nemo shi ka ringa zuwa. Ko da za ka ringa hawa mota ne ka ringa zuwa ka je ka dawo, zai fi maka. Zai fi maka saboda ka je ka yi da saboda ka haɗu da ka yi ma ka je a yi da kai a jam'i. Eh na'am, saboda ka samu wannan.
Gaskiya Zan nema saboda su Khalifa sun sa lasiya su sun sa masallaci kusa da su da ake haka. Amma insha Allah zan nema bana.
To alhamdulillah masha yawwa insha Allah. Na'am, next.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alheri bayan ka fatan ka wani lafiya.
Allahumma amin.
Malam, tambaya ke kamar kamar
Ba na jin ka sosai ba. Ba na jin ka sosai.
Network ɗin ne.
Na'am.
Ni ma tambaya ta akan tarawih ɗin nan ne malam. Wallahi malam, ba wai yawanci masallatan, kasan yawanci masallatan da suke cikin
Na'am. Wala yana yayi ƙasa sosai. Na ji dai ka ce tarawihi. Umar, ka tura message ɗinka ta group zan amsa shi. Waye next? Bari mu ɗauka na ƙarshe.
Kana ji na?
Ka tura message ɗinka ka tura tambaya a group zan amsa shi insha Allah. To za mu tsaya insha Allah a nan. Sauran karatukan da za mu yi, wanda za a yi kafin azumi da wanda za a yi cikin azumi, za mu tura a group, za mu gani insha Allah. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi malam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
اللهم آمين.
Allah ya saka da alkhairi.
آمين.